Ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, ka sa mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, in lokaci ya kai za mu bar duniya, Allah ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. Qiyama Allah ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, wata mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka, cikin dare kuma mai albarka. A bayan Allah, in dai ban kuskure ba, yau ranar Asabar, daren Lahadi, muna cikin watan Zulhijja, yana da kwana daidai 25. Wanga lissafi ne kenan Ahlus sunna wal jama'a. Mun gane ko? Ahlus sunna wal jama'a muna da abin da ake kiransa Ahlus sunnati wal jama'a hilal committee, wanda yake tafiyan aqidatu Ahlus sunna wal jama'a ne. Manhajinmu shine alkitabu sunna, jagoran tafiyan shine Sheikh Zakariya Ado. To muna lissafi saboda yana da alaka da, wato yana da alaka da al'amarin hajjinmu, yana da alaka da al'amarin Ramadaninmu da komai. Mun yi sare-sare mu, ba mu da wanda muke sauraron sa shi aqidatu Ahlus sunna. Mun gane yadda abin take kenan, ba mu da wai yau gobe jibi, a'a, mu ba idan rihu malat ba ne, mu ba ganye ba ne da wanda iska na yi mata yadda ta ga dama ba, a'a, mu sunan mu Ahlus sunna wal jama'a. Muna da shugaba, muna da manhaji. Kan haka muka sa wanga littafi da ake masuna Sharhus Sunna. Za mu bibiye littafin ga dai bayan dai kan mu kare, kowa ya gane menene aqidatu Ahlus sunna. Yasa wani almajiri ko wani malami bai yaudare ka, za a yi bayani dalla dalla ka gane. Mun gane ko? Ba wai don ni kaza ne na yi kaza, ba wanda zai sake manhajin sunna ba shi. Kitabu ne me was sunna, ba gwanintan da zai sake manhajin sunna. Ita tana nan yanda take, yanda manzo Allah ya kawo ta, sahabbai suka kwaikwayi wannan karatun, suka nakala, suka zo mana da shi, haka take. Shi dai kai ka kauce, aqidan tana inda take. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙarfafa mu kan aqidatu ahli sunnati wal jama'a. Bai Allah, a hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 1446, a miladiyan Annabi Isa 2024 5, muna cikin wata na June, shi ma kwana daidai 21. Ga mu masallacinmu na Ahlus sunnati wal jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na littafin nan mai suna Sharhu Sunna lil Imam Al-Barbahari. Sharhu Sunna bi ma'ana za muna bayanin yanda manzo Allah ya zo da addini. Za muna bayanin yanda manzo Allah ya zo da dama. Fauzan al-Fauzan ya ga mana, ya ce Sharhu Sunna nan ba wai za a ga maka sunna ta'arifin hadisi ko yanda yan a'a, wanga tariqatun nabi, yanda manzo Allah ya zo da addini, ya yayi addinin, ya sahabbai suka nakala, ya suka fahimci, wani tafsiri aka musu, wani bayanai aka musu, sa'annan kuma ya suka yi aikin har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu ya ba su, su ma aka ɗauko daga gare su, su ma aka ɗauko daga gare su, su ma aka ɗauko daga, har ya kai gare mu. Wanga an ajiye ne don kada wani ƙungiya ko wasu jama'a ko wani limami ko wani almajiri ko wani malami ya fidda kai kan hanya. Shi yasa aka ajiye Sharhu Sunna. Mun gane ko? Shi yasa ba za ka ta'auna sunna da shi ba ne, a'a, za ka ta'auna shi ne, bi ma'ana za ka ɗauko shi ne duk mai faɗi shi ka buɗe Sharhu Sunna ka gani. Kun gane karatu? Shi yasa wanga shine Sharhu Sunna lil Imam Al-Barbahari. Ina jin mun yi wanga, mun yi bayani mai yawa game da wanga suna Sharhu Sunna ko kuma littafin Sharhu Sunna, irin malumman da suka kafa, suka buga irin wannan, suka wallafa irin wanga littattafai. Muna roƙon Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Sa'annan Ubangiji Allah, muna roƙon ka tabbatuwa har ila yau kan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga mu cikin wanga littafi Sharhu Sunna, Allah ka ba mu ikhlasi. Ya Allah ka tabbatar da mu, ya Allah ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghith, aslih lana sha'nana kulla wala takilna ila anfusina tarfata ain. Sharh Sunna. Wancan sati Fauzan al-Fauzan, الشيخ الدكتور فوزان الفوزان, wato shi Sheikh Fauzan al-Fauzan, wato tabbatuwansa cikin zamanin munga aya ne ga Allah. Wato abin da sani na tuna da Fauzan al-Fauzan nake jin daɗi. Mun gane ire-iren su suna raye muke jin daɗi. Kada wani cikin waɗanda muke gani ake ɗaukaka su, malam wani, malam wani, In ya yaudare ka, to ma wurin Fauzan ka ji gaskiya. Don Fauzan ya girme shi, ya girmi malamin shi, ya fi shi sanin gaskiya. Kun gane karatu? Ba kuɗin da Fauzan bai gani ba. Ko dai akwai kuɗin da bai gani? Ba matsayin da bai gani ba, amma yana kan me? Yana kan aqidatu Ahlus sunna. Akwai wayansu da matsayi ya shigo cikin rayuwarsu, kuɗi ya shigo cikin rayuwarsu, mun ga tafiyan ya sake ko bai sake ba. Amma Fauzan al-Fauzan har yanzu bai sake ba. Shi yasa muna roƙo Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Ya sufa, amma ya buɗe bakinsa ka ce mai shekara 35. Kai kanka ka san aya ne. To Ubangiji Allah subhanahu wataala, mun san kan Allah ya kwantar da shi, ya ishu lahumul jahabita.
Allahu Akbar.
Sai Allah kuma ya bayyana manya-manyan malumma wayanda yake da su yaki yan bid'a. Dole ne a taya kan yan bid'a. Babu da ranar da ba a taba yan bid'a, ba shi.
Sam.
Ba shi. Saboda yan bid'a, zan sake muku tarifin su. In an ce dan bid'a, wanda ke cin gyaran manzon Allah. In an ce dan bid'a, wanda na manzon Allah bai ishe shi ba. In an ce dan bid'a, wanda bai girmama na manzon Allah. In an ce dan bid'a, wanda ke auna na wani da na manzon Allah. Wanga shine me? Dan bid'a. Dan bid'a, in an ce dan bid'a, shine wanda yake ya kago wani addini bai da hujja kitabu sunna.
Sam.
Wanga shine dan bid'a, shine dan bid'a. Shi yasa Allah raba mu da su baki ɗaya.
Amin.
Fawzan al-Fawzan kan ya fara wanga littafin, ina jin yayi bayanai da yawa. Mun yi shar'i, yana muqaddima cikin wato shar'i sunna don mu gane littafin. Wato Fawzan al-Fawzan yana muna bayani ne kan mu shiga littafin mu san me ke cikin wannan littafin.
Na'am.
Shi yasa malami ne da Allah ya bashi hikima da basira. Cikin wannan bayanan nan har ya zo ya kai kan waɗansu sunaye. Waɗansu sunaye wanda ya ce shi musuluncin ga ana iya mai suna al'iman. Aqidanmu ana yi mai suna ne mai al'iman. Ana iya kuma a ce at-tauhid, ana iya ce masa mai ash-shari'a, ya kuma ce ana ce mata aqidatu Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Sai ya ce amma kun samu waɗansu man yunkiru hadha, yake inkarin a ce aqidatu Ahlus sunna, ya ce suke inkari menene aqida, ba aqida. Kaga Fauzan yayi magana ga sannan wasu wawaye suka bayyana.
Allahu Akbar.
Ba wani aqida, ba wani aqida. Fauzan ya ce kun samu waɗannan taliban ilimi Ahlus sunna wal jamaa, kun ji cikin zamanin ku Ghana, Najeriya, inda kuke, kun ga waɗansu suna wannan. Shi ya ce amma ma yunkiru hadha, wanda ke inkarin wanga istila'in na al-aqidatu wat tauhid, shi ya ce istila'un laysa, wai suna cewa istila'un wai maganganu ne, wai tauhidi bai da dalili, kuma an ce aqida bai da dalili. Kun gane ko? Aha, shi ya ce suna irin wanga maganganun. Yace kun san abin da yasa suke cewa ba batun aqida, domin kaga mutum na magana yana da manufa. In kaga mutum na magana yana da me?
Kwarai.
Shi muka ce ma Fauzan, to me yasa suke ce a ce aqidatu Ahlus sunna? Ce aqidan su shine, manufan su shine min ajli alla yuradda ala ahli al-batil. Suna faɗin haka ne domin ka a yi ma 'yan bid'a raddi, ka yi ma 'yan shi'a raddi, ka yi ma 'yan Tijaniya raddi, shi a ce mu duka guda ne. Ya ce ma'anan duka duka kenan, kuma mu duka ba guda ba ne.
Samma.
Mu da su ba menene? Ba guda ba ne. Kana jin mu da su guda ne, baka da lafiya, baka fahimci addini ba. Mu da su ba menene?
Ba ɗaya ba ne.
In kuma ka fara jin mu da su dai ne, kai ka bar sunna.
Wallahi.
Kai ba ta sunna kake ba, yanzu sunanka wani abu daban. Mun gane? Kama Abdullahi Bubai bin Salul yana son ya hada kan kowa. Shi yasa ire-iren shi ne shi ya rasa suna. Sunan shi me? Munafik. La ilaha ula wa la ilaha ula. Allah raba mu da mummuna aqida gaba. Sai ya ce suna haka ne qasduhum, ya ce manufansu ne su irin wayannan mutanen na Fauzan ya faɗi, ba ni na faɗi ba, ku ji abin da ya kiraye su. Yace wa min ajli, wannan kuma dalilin su shine don ka yi ma ahlul batil wanda suke cewa mu duka kowa ma Allah ne, ka musu raddi. Kun gane ko? Wanda suke zagin Abubakar da Umar da Uthman, ka musu raddi. Mu zauna haka yayi. In ana zagin ubanka an zauna lafiya. Kuna cikin gida shi ana zagin babanka an zauna lafiya. Sheikh Fauzan ya ce manufansu kenan don ka ayi ma wato wa'annan ahlul batil me raddi. Shi ya ce amma alhamaju, kaga an ce maka alhamaju alhamqa wawaye, shi ya faɗi ba ni na faɗi ba, muna cewa wawaye, to Fauzan ya faɗi kuma ya fi ka nasuwa. Ya ce amma alhamaju, shi ya ce kuma warra'a, ya ce kaga alhamaju wawaye mugaffalun. Kaga in an cewa kaga alhamaju wawa, ra'a kuma wawa, wawa sunan shi dewa ne.
Saboda lamarin shi na da muhimmanci, ana son ka bayyana ka gane shi. Sa akwai shi mugaffalun, safihun, hamajun, ahmaqun, duka suna nan sunan shi ne. Safihun, mugaffalun, ku gane ko? Suna nan, akwai bahlul, suna nan duka. Shi sa kaga ce wawa, soko, gabo, gauta. Kun gane ko? A ce da mutum cizon kurege, a ce da mutum gyaran malam, duka wato digiri ne na mai wauta. Digiri ne na mai na wauta. Kowanne da irin wawanci. Shi sa cizon kurege digiri ne na wauta, gyaran malam digiri ne na wauta. Mun gane ko? Kowa na da nashi. Akwai wanda in wautan yayi wauta ka gan shi malam, shi ya malam da ka gan shi ma bai da suna saboda digirgir ya wuce, saboda yayi digirgir. Shi ce allazina ya'khuduna min mazabil afkar, wawaye wanda ba su da hankali, wanda ke ya'khuduna ba su da manhaji, suna ɗauka bola suke zuwa suna ɗaukan aqidarsu. Bola suke ɗaukan aqidarsu. Ya kamata ka san wurin ɗaukan aqidanka, ka san wurin ɗaukan karatunka.
Now.
Ana ɗaukan karatu ne wurin maluma Ahlus sunna wal jamaa. Maluma Ahlus sunna wal jamaa na ana binciken su kuma ina suke fito da karatun. Bayan ka gane wani malamin Ahlus sunna ne, sai kuma ka fara bibiyan dalilan shi. Ka fara bibiyan me dalilan shi, saboda in ya baka aya, ya baka hadisi kan wani mas'ala ba ce haka nan ba, je ka bincika. Domin ana iya malamin sunna na cutar da Ahlus sunna. Wannan ina jin zamani ya karantar da mu wannan. Mun gane ko? Kullum in dai magana bai magana yan bid'a, da ma da wani abu ya shafi Ahlus sunna, sai ka ga yani innal hamdalillah, sai fara zai iya shege kenan. Amma in abu ya shafi yan bid'a, sai ka ji a tambaye su, su suke yi ai muna zaunan lafiya, wallahi abin ma sha ta tada jijiyoyin wuya. To mun ji ya kai baka tada jijiyoyin wuya kan yan bid'a shi Ahlus sunna. Wallahi in wani malamin sunna zai fara da sunna ya baka mamaki, ka ce an gama matan shi biyu dukan ƙwace, hankalin shi tashe, ba usulubi.
Sise.
Yau ku duba, an da su yi ma Ahlus sunna, an da su yi ma Ahlus sunna raddi, ba usulubi, ya ci mai mutunci ya wulaƙanta shi. Amma wurin yan bid'an nan limamin mu ne babba ne, ai kun san mutanen nan ba su ganewa, she kadan kadan. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, insha Allah ce me yuhibbuhum wa yuhibbuna, amma ya sake azillatin 'alal mu'minin. Ahlus sunna na shafa ma Ahlus sunna lafiya, yana girmama shi, yana mutunta shi. In akwai magana ma sha ayi ta kasa, kun gane? In barna zai barna ne sannan a fito. Amma in an ga yan bid'a mushrikai, in an ga mushrikai yan bid'a irin waɗannan baki da a izzatin 'alal kafirin.
Allahu Akbar. Tabbas.
Kuma Allah ya ce kaga wayannan mutane na ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqina, shace wa qulus alaihim. Ba ja muku ga ayoyin, sai dai kuma shari'a ta ce maka kula lahu qawlan layyina. Fa kula lahu qawlan layyinan nan kan Annabi Musa ne. Annabi Musa shi aka ce mai fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Annabi Musa kenan. Amma annabi Muhammad, ya ayyuhan nabi, Allah ya ce da ina nake jin kara wurin ku ne ko wurina ne? O wurina ne. Ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin, insha Allah ce waghluz alaihim, ka sananta musu, ka kaurara musu. Insha Allah ce wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Da'awa da kanshi ba shi an gaya maka ba. Duk wanda bai san karatu ba, wanda bai fahimci addini ba, farkon magana da shi wallahi ba shi kai an gaya maka ma, ka san magana da zaka mai dan lallashi ne ko karya nake
Haka ne.
ta. Amma da Fir'auna aka yi lallashin ya kare, ƙarshe aka kare da shi, ya aka kare da shi.
Faɗi wannan.
In kuka faɗi yadda aka fara da shi, shi kuma ku yi bayani ya aka kare da shi.
Dole. Sise. Allah saka.
Amma yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd. In ka ce an ce mai kula lahu qawlan layyina, sai ka ce to ya, sai ka tambaye malami na ji kuma ya aka kare da shi, sai ka kawo ayan da me wa inni la araka ya fi wa inni azunnuka ya fir'aunu masbura. Ƙarshe ma Allah ya ce ga abin da Musa ya gaya min kan Fir'auna, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil ayati dunya. Sha Allah ce me Rabbana sai ce mai liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta. Duka ba ga maka. Sai da kula lahu qawlan layyina, qawlan layyina. Kaga wanda ke cewa usulubi usulubi usulubi, in ya samu Ahlus sunna ba kyau, ba usulubi, ya ci mutuncinsu, ya tona asirinsu, har ma ya zo wannan mai cewa usulubin nafa shi ne zai ce Ahlus sunna gabe da karatu, nan ga kaza na shi bai da kyau, nan usulun shi bai da kyau, kaji da iska mai usulubi kenan.
Ai. Eh. Eh.
Amma ya bar wanda ke cewa kowa Allah ne. Kun gane munafunci yake ko? Yasa ku ta duba masu usulubin nan, in abu ya shafi Ahlus sunna ya suke yi, sannan kuma in abu ya shafi wa, in abu ya shafi yan bid'a ya suke yi. Ka gani ba ce maka da Allah ya ce faqala lahu, faqala fir'aun ya ce inni la'azunnuka ya Musa masura. Shay Annabi Musa ya ce wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura. Ku je ku duba tafsirin masbura, ku je ku duba tafsirin masbura. Karshe aka yi addu'a Allah ya halaka da shi, ya sha ruwa sosai.
Ole.
Kai barin ga muku wanda aka ce mai faqula lahu qawlan layyina, yayi fama ma yayi kalmar shahada aka buge. To shi ma ba usulubi wurin. Ai da shi ka ce tunda zai kalmar shahada da shi a ƙyale shi ko da
Allahu Akbar.
Allah yanzu mutum ya sai ya ji jiki, ya ji jiki, shi ya ce to Allah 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 yanzu dai na gane. Shi Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Wani kira ya ce al'ana, oh yanzu ka san gaskiya.
Allahu Akbar. Sise.
Aka yi kace-kace da shi su over 200,000. Yanzu Allah ne bai da usulubi. Sai san kana bayanin usulubi ka sa hankali. Usulubi tabi'a ne. Mun gane ko wanda yake Allah ya halicci mutane da shi. Ba usulubi wanda yake gashi nan wai na musamman wanda ga yanda za ba shi da. Ko baka tabi'a ne, ijtihadi ne. In ka dace Allah ya baka lada biyu, in kai kuskure ma shi ma lada nawa? Guda. Allah ya kare mu da shi. Amma duk lokacin da kaga an taba Allah za a yi raddi, sha ta cewa wai raddi kare mutunci Allah nan ba usulubi ciki.
Amin.
Amma an zo wazin aure ba batun usulubi. To Allah sa mu gane.
Eh. Amin.
She malam ya ce kaga wawaye masu ɗaukan aqidan su daga ko ina, musamman ma daga bola, fahum yuraddiduna hadhihi alaqwal. Malam ya ce kaga alhamqa wawayen nan ka ta jin ba aqida ba aqida. Malam ya ce wawaye kenan, inji Fauzan Fauzan, Allah saka da alheri. Sai ya ce fa hadha, ya ce abin da nake son ga muku ya Ahlus sunna wal jamaa, fala yajuzu al-iltifatu ila hadhihi tashkikat.
Amin.
Duk lokacin da aka zo da abin da zai kawo shakku ya rikita addini, kaka bari yawan mutane ya fidda kai kan hanya. Dage, la yajuzu iltifat. Akwai su Ahlus sunna wal jamaa da matsala ya tashi su girgiza.
Eh.
Kuma akwai wa'ansu samarin sunna da malumman sunna suna tafiya da jama'a ne, in jama'a na nan shi su ne suna so.
Suna wuri.
Wallahi ku ida na sani. Shi yasa Annabi Musa ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum. In kaga haka dama bai san manhajin ba. Ko me ya faru ko ma baya ka tambaya tafiyan sunna me ya ce.
Na'am.
Ba abin da ba wani mas'alar da zai tashi, wallahi wallahi ba mas'alar da zai tashi kitabu wa sunna bai da magana kai, inda batun addini ne.
Gaskiya.
Ba wani mas'alan da aka bar maka wai ka ɗauki wayo ka auna. Ba shi, ba maganan gidanku ba ne. Addini ba gadon gidan kowa ba ne. Addini alkitabu was sunna.
Sunna ala fahmi.
Shi sa in mas'ala ya tashi ku fara bibiyan manyan maluma, manya-manyan maluma mu me suka ce, musamman inda ba a samu karara ga aya ga hadisi ba. Shi mu jira mai maluman sunna ma ba baka hanya ba, inda za a baka hanya shi ne addini ya lalace.
Eh.
Kowane wawan ya ce ko shi zai magana. Shi sa koyan su samarin sunna ba su da indibat, ba su da indibat. Allah ya shirye da su baki ɗaya.
Amin.
To shine malam ya ce fala yajuzu iltifat. Iltifatin nan shine kana ta waiwaye. In ka gane gaskiya bar waiwaye, ka dage kan me, ka dage kan wannan gaskiyan nan. Sai ya ce fala yajuzu iltifat ila hadhihi tashkikat wa hadhihi al-umur. Na'am, sannan malam ya ce wa hadha shay. Yanzu sai bayani su aqida da tauhidi da imani yanzu ne ko tun farko ne? Na mustaz ja mu je.
وهذا شيء درجت عليه الأمة.
Allah ce wa hadha, ya ce wa hadha ad-damir ya'udu zuwa game su a ce as-sunna, a ce aqida, a ce tauhidi. Kun gane ko? Shamala ce ba sabon abu ba ne. Shay'un, kun ga wannan abin nan darajat ay masha alaihi umma. Al'amari ne wanda yake salafin farko, magabatan farko su yi tafiya kai.
Ba abu ne mai ba. Tauhidi yana da asali, sunna yana da asali, imani na da asali, shari'a na da asali, aqida na da asali.
Allahu Akbar.
Shay'un darajat alaihi al-umma. Shi ya ce me ko Ustaz? Suka bashi muhimmanci kuma.
Wahtammu bi.
A ce wanga aqidan mu ne at-tauhid, kada ta Allah da bauta, al-imanu billah, aqidan mu, manhajin mu shine Ahlus sunna wal jamaa. Lamari ne mai muhimmanci, yafi abincin da kake ci.
Dole.
Ka san baka ci abinci akwai problem ko?
Sosai.
To sunna yafi ƙarfi abincinka.
Dole.
Ka san in baka sha ruwa ba an samu matsala ko? In baka shaki iska ba an samu matsala ko? Wani bi matsalan kurum ne mutuwa.
Sise.
In baka ci abinci ai mutuwa ne. In baka sha ruwa ba mutuwa ne. Ko baka?
Ina.
To amma baka da akida wuta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kun gane da yake?
Ya shiga.
Yanzu haka wani ya sa maka hadda ya kashe ka, shikenan mutuwa ne ya kare. Amma wani ya ƙwace maka imaninka, ba ka san wane ne Allah ba, manzon Allah ba ka san da ake biyayyan shi ba, ka mutu kan kowa ma Allah ne, ka mutu kan maulidi ya fi lailatul qadari, ka mutu kan in an gan shi an ga Allah, ka mutu kan kaza, ka mutu kan kaza. Malam, mutuwa shine mafi sauƙi cikin rayuwanka. Wallahi kun ga barin ga muku duk mushriki da kafiri, mutuwa shine ahwanu shay.
Na'am.
Ranan da zai bar duniya, kun san da mutuwa zai bar duniya. To abin da yafi sauƙi daga ran da zai bar duniyan nan, mutuwa shine mafi sauƙi, shine mafi sauƙi da abin da zai duba na kabari ba wasa ba ne, na tashin kiyama ba wasa ba ne, shiga jahannama ba wasa ba ne. Kai barin ga muku ga dalilin da yasa ma na ce muku kaman mutuwa shine mafi sauƙi. Kai akwai ranan da mushrikai da su ce, kafirai da su ce cikin wutan jahannama, wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Azaban yayi yawa, kashe mu, muna son mu mutu.
Uyo.
Shi ya ce ba ku mutuwa.
Sam.
Ashe sun zai suna neman me?
Mutuwa.
Mutuwa. Shi yasa zan gaya muku wallahi wallahi in mutum ya mutu mushiriki, ya mutu kan shirka, ya mutu kan kafirci, billahi azim mutuwa shine mafi sauƙi cikin abin da zai gani. Shine mafi sauƙi. Har ya zo in wahala yayi wahala ya nemi Allah ya kashe shi. Dalilin wannan manzo Allah ya muna bayani, ya ce bayan an shiga aljanna an kare, sannan an shiga wuta kuma an kare. Allah kiyaye.
Amin.
She a kawo mutuwa kamar ragon layya, a yanka shi, she a ce ya ahlal janna khuludun bila maut wa ya ahlan nar khuludun bila maut.
Allahu Akbar.
Ya ku mutanen aljanna, ku dawwama ku ji daɗi, ku ci ku sha, ku rungumi mata, ba mutuwa.
Dole. Sam. Allahu Akbar.
Kaga wanga maganan daɗi ne ko?
Wallahi.
She kuma a ce da mutanen wuta, Allah kiyaye, ya ahlan nari, ya ku mazowa wuta, ku sha azaba, ku sha wuta, ku ji jiki, ba mutuwa, ba mutuwa.
Amin.
Duba, Allah ya kiyaye ku da jarabtan ciwo.
Amin.
Mutum na iya ci ya yi ciwo, ya yi ciwo, ya ji jiki, ya ji jiki, har ya kira dokta ya cire kuɗi ya bashi, ce min alluran mutu.
Yo Allah.
Alfitnatu ashad. Amma kada Allah ya kai ku wannan matsayin.
Amin.
Akwai cutan da in ya same ka wallahi kana addu'a ne mutuwa ya zo. Kai dattawan mun gama yana wannan iya gaji da duniya. Sa'imtu takalif alhayat wa man ya'ish 80 hawla sai ce me malaka yas'abi.
Sise.
An wannan iya gajiya da rayuwa wallahi har ya rataye kan shi kashe, ko ba ka?
Haka.
Amma wa zai ce bari in je shiga cikin wuta in fito? Shiga kankani ko garwashi ma ya taba kuna ga duba ko wanda kuke yi. To Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Amin.
Shi malam ya ce wa hadha shay'un darajat alayhi al-umma wahtamu bihi limaza Ustaz?
Tamyizan bayna al-haqqi wal batil.
Yace a ce aqidatu Ahlus sunna wal jamaa, ahlul iman, ahlut tauhid, ana kawo shi ne ba banza ba, yana da manufa. Mu ce mu ne Ahlus sunna, mu ke kan imani da Allah, mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, ga yanda muka yi imani da al'arshin Allah, ga yanda muka yi imani da saukan Allah, ga yanda muka yi imani da siffofin Allah nan yana da muhimmanci ƙwarai. Muka ce malam me yasa ce tamyizan bainal haqqi wal batil? Domin a rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya.
Na'am.
Domin ba taba zama akwai me? Akwai gaskiya akwai ƙarya.
Haka ne.
Tamyizan wani ce kun ga batun a ce aqidatu Ahlus sunna, Muna ce ma mu kanmu aqidatu Ahlus sunna wal jamaa. Wanda sun ce su yan Tijaniya, wanda sun ce su ahmadiyya, wanda sun ce yan shi'a. Haka ne, an yi haka ne don a raba tsakanin gaskiya da karya. Sai ka je wurin Ahlus sunna ka ji me suke faɗi, ka je wurin Tijaniya ka ji me suke faɗi, ka je wurin shi'a ka ji me suke faɗi.
Allahu Akbar.
Sai ka komo ka ɗauko maganganun sunna, ka buɗe littafi, nawa ke cikin littafi,
Na'am.
nawa ke cikin me littafi.
Littafi.
Saboda an ce maka ana sayar da kunu a babu, in kafta ba kowanne kunu kake sai ba.
Na'am. Samma wallahi.
Ka leka nawan ka gaya take, ka leka nawan ya gaya take. Ana iya wani ma wallahi ya bar ababu ya te Oforikrom.
Haka ne wallahi.
Ba da kunu abinci a babu ne.
Da yawa.
Shi ka ji kai ai no Oforikrom nan ba wasa ba ne. Lafiya bi ma'ana tumayyiz baina me? Baina salih wa talih. Kana bayyana, kana wurin ci abinci, kana me? Kana bayyana wannan da wannan. To haka ake so kuma aqidan nan, tunda aqida ya bayyana Ghana, Tijaniya, Shi'a, Ahmadiyya, to ya zama wajibi kanka kai ka bincike da gaskiya yake.
Na'am.
Bai yiwa wai ka je gaban Allah ka ce wallahi ni Allah ni jahili ne ban gane ba. Kai jahili ne. In an baka passport to visa Togo da na America, wannan zaka?
America.
Ya kai ka gane? Ya kai ka gane? Allah ya kai ka gane citizenship in America da citizenship Togo. In an ce ga citizenship in America, aka ce ga na Togo, yanzu na wanne zaka zabi?
America.
Ya kai ka gane? Saboda bincike. Sai ka gane kaman Togo nan Togo. Kuma baka taɓa zuwa Togo ba, amma kai me ka bincika ka gane. Sannan kuma baka taɓa zuwa ma America ba fa, amma ka gano alamu, shi ka ce na zabi na America. To haka ake son kuma an ce Tijaniya Ahlus sunna, bincika ka gane wannan ne kitabu sunna.
Allahu Akbar.
Yasa manzo Allah ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Kuma ce man ma hiya al-wahida? Manzo Allah ce wayannan na gaskiya da za su shiga aljanna nan su ne wanda suke kan abin da ni nike kai da sahabbaina. Me manzo Allah ke kai da sahabbansa? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa sunnati.
Allahu Akbar.
Shi sa ahli sunna sun zo da tarawih, sun zo da tahajjud, ko ba ka ba?
Na'am.
Ahli sunna sun zo da a tashi ai qiyamul layl. Ahli sunna suna ta bayani. Tijaniya sun zo da maulidi, sun zo da buki daban-daban.
Eh, addu'a bakwai.
Wangana sun zo da addu'an bakwai, sun zo da addu'an uku, sun zo da addu'an 40, sun zo da fida'u, sun zo da larbagana, sun zo da salatul fati. Ahli sunna kuma sun zo da salati Ibrahimiyya. Abin da ya saura gare ka da muna talla suna talla. To ana son kai ka zauna, mun gane ko, ka yi bincike kitabu sunna da sunna da Tijaniya wanne ne gaskiya.
Allahu Akbar.
Ya za ka yi ka gane Qur'ani? Wani ya ce ni ban ya karatu Qur'ani. Salamu alaikum malam, wallahi batun maulidi da kuka yin nan muna ta ji kuma abin na ba mu sha'awa. Shi sa malam ina roƙonka ba ni aya karara da yi bayanin maulidi, ka guda min kuma hadisi karara da ya kawo maulidi, sannan gwada min sono manzo Allah ya sannan ya mutu.
To, hujja.
Lafiya ya ce malam ina nema ne saboda in ahli sunna in na gamu da su domin suna da daɗin baki, in na gamu da su in kau ne in krashin su da shi sauƙi.
Allahu Akbar.
Ko ba sauƙi ba?
Sauki.
In an gan shi an ga Allah, ka ce liman Allah kiyaye ka, Allah baka lafiya. Liman ina son ka bani ayan da ke nuna cewa in an ganka an ga Allah. Fada ne.
Ba fada ba.
Liman malam ka ce addu'an bakwai, addu'an uku, a ba mu aya da hadisi, sannan a gwada muna wato situations da manzon Allah ya ne addu'an wa cikin matan manzon Allah suka mutu, domin wasu sun mutu.
Na'am.
Khadija ta mutu ko?
Na'am.
Zainab ta mutu, Fatima ta yi ta mutu, Abdallah, Qasim, Ibrahim sun mutu. Wanda ta saura baya bata mutu ita ce Fatima. Ranar ina magana shi nace yara manzo Allah duka sun mutu, ba duka ba, Fatima kurun ta saura. Ita da kanta ma da manzo Allah ya kwanta zai mutu, shan da ya kirawo ta ya ce Fatima, tace eh. Yace kin ga nan nake kwanciyan ga? Tace eh baba. Yace mutuwa zan yi ban tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
She ta fashe da kuka. Manzo Allah ce Fatima ya kike kuka? Dawo dawo. She ta dawo. Yace ya kike kuka? Tace manzo Allah ka ce min zaka mutu kuma yi dariya. Babanni mu ma ya ranke ranken gada su mutu muna kuka. Ranke ranke.
Sise.
A'a in dai kan manzo Allah ne baban uban kowa ranke ranke ne. Kai ana bayanin manzo waye ubanka?
Dole. Allahu Akbar. Sise.
Wanda Allah ma Kiran sunansa, bai kwada mai kira. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabi, ya wa subhanalladhi asra bi abdi laylan min almasjid alharam. Kai, Allah bai kiran sunansa fa. Kai da Allah zai ce mai manzo Allah ni ne wanda zan isan maka, ya ce ya ayyuhan nabi hasbukallah.
Allahu Akbar.
Wanda ya taka ya je gaban Allah, shi da Allah suka yi fira.
Dole.
Wanda ya gaya mana ya gaya mana, sauran ma shan je kiyama. Wannan an je ranar tashi alkiyama kowa na nafsi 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 nafsi, shi zai taka ya je gaban Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce Muhammadu me ya kawo ka? She faɗi ya sujada. Sujadan da ba taɓa yin shi duniya ba.
Sallallahu
Ya ja ya yi kilari. Ya jinjina ma Allah. Jinjinan da manzo Allah ya ce wanga jinjinan da kalmomin da zan yi yanzu haka ban sani ba, she na faɗi gaban shi sannan ya min wahayin kalmomin.
Allahu Akbar.
Sannan Allah ya ji wannan jinjinan ya ce ya Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
irfa ra'sak, daga kanka tambaye ni abin da kake so duka na baka.
Dole.
Washfa tushaffa, in akwai masala waɗansu na cikin masala nemi ceto na ba da cetonsu.
Yo Allah.
Wa qul yusma'u lak, in ka zo magana ne zo ka yi magana na ji. Zai mutu don Allah lafiya ne, lafiya ne.
Ah.
She Fatima na kuka. She manzo Allah ce to ba damuwa, ina son ki sani ni na mutu sannan cikin dangi na ni na bar duniya ke ce farko da zaki biyo baya.
Allahu Akbar.
Shetan shirun. Manzo Allah ce Fatima zan tambaye ki wani abu, in mun kai kiyama muka shiga aljanna kuma Allah ya sa mu,
Amin.
in ji manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce Fatima ba za ki son an shiga aljanna matan duniya gaba da tun annabi Adam Hawwa umman mu kenan ummuna har ƙarshen macen da za a yi ta ƙarshe wanda za su shiga aljanna, ba ki son an shiga aljannan nan ke a nada kiki zama jagoran mata. Ta ce baban na so. Ya ce ke ce jagoran mata.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatima, annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam ya mata wanga bayani. To abin tambaya shi ne, she ka yi wannan bayanin ka tambaya addu'an ukun nan ya aka yi na Khadija. Da Allah wanga tambaya akwai problem.
Ah.
Ko dai tambaya akwai rashin kunya ciki.
Samma.
Yaushe yayi maulidi? Yayi maulidin. Ya Abubakar yayi nashi, ya Umar yayi nashi, ya Fatima ta yi. Sannan kuma manzo Allah da ya mutu waye mai addu'an uku?
To.
Ya don in ana in dai addu'an uku na da muhimmanci, ina jin wanda ya kamata a yi mawa shine wa?
Manzo Allah.
Manzo Allah. Ai na bakwai, zaman bakwai manzo Allah, zaman kwana 40. Mun gane karatun ku. Sai san ai haka an kare. Ka nemi dalilai. Sannan shi ka zo wurin Ahlus sunna.
To.
Ahlus sunna na ga Ramadan ya siya kun fara wani sallah lafiya, shamce manzo Allah ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rana kaza, shekara kaza, lokaci kaza manzo Allah yayi sallah, sabai suka zo, aka yi na biyu sabai kuma suka zo, aka yi na uku manzo Allah ko na huɗu ne manzo Allah bai mai ba, bai fito ba. To ya kuke sallan dare? Shi muke sallan dare a cikin Qur'ani. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. To wannan manzo Allah kenan kufa she mu ce eh mu ga ayan mu kanu qalilan min al-layli ma yahja'un.
Sise.
Salata me wa bil ashari hum yastaghfirun. Qiyamul layli kenan ko ba ka ba?
Na'am.
To shikenan addu'a uku fa she mu ce wazi uku fa mu ce ba dalili.
Samma wallahi.
Ko da akwai dalili?
Ba dalili.
Ya kuke wazin ku she mu ce ba dalili. Musabaka fa she mu ce shi ma ba dalili.
Eh. Na'am.
Ko akwai dalili?
Ba dalili. Sise.
Kun shiru hadisi ne ya taba ku ba kyau. Kun ga wancan maganar shi ba? Ni ban rayu shi.
Eh. Samma.
Amma akwai masu yi. Ni dai ni Anas ban rayu. Na shi sa kun taɓa ga da hadisi.
Ah.
Ni ban ra'ayi shi. Kuma ana sa akwai maluman da ba su ra'ayi, akwai wanda kuma suke ra'ayi. Mas'ala ce wanda yake mai fiqhiyya. Kowa ya ka kawo ra'ayi sa, bai kai mu kama juna muna dukan juna ba. Kun gane karatu? Shi yasa mun zo mu muku bayanin mas'ala da yake da alaka da aqida ya yake. In mas'ala kuma na da alaka da fiqh ya shi ma me yake. Kun gane karatu? Fauzan ya yi bayani duk ba littafin ga duba Mun yi jinkiri ma ba fara karatu shi ba.
Sise.
A ce dan bid'a. Mun gane?
Na'am.
A ce mushrikai cikin sunna ya yake. Wani lokaci ake a ce mutum kafiri. Wani lokaci ne baya ce mutum kafiri.
Gaskiya.
Wani lokaci ne ga aikin kafirci. Wani duka an yi bayani. Kuma ya yi ma kowa bulala cikin mu.
Allahu Akbar.
Wallahi wallazi rafa'a as-samaa bighairi amad. In na kai inda na gano muna wani abu ya saba manhajin sunna, sai na bayyana kuskure.
Kawai.
To in dai na haka ko wanda ya saura.
Sama.
Wallahi ba wanda za daga maka fa wallahi wallahi. Yasa Allah sa mu gane. Shi yasa yanda ake a gane kenan tamyizan ne ko sa ya ce tamyizan bainal haqqi wal batil wa bainal tsakanin shari'a da bata.
بين الحق والباطل هدى والضلال.
Don bai yiwa barka haka nan. Bai yiwa ai me a barku haka nan. Shi yasa da Ahlus sunnati wal jama'a suka zo cikin kasan Ghana, Saudiya Allah mata albarka.
Amin.
Allah ya sare mutuncinta. Duk wanda ke kulla ma Saudiya sharri Allah ka sa ya koma kanshi.
Amin.
Duk wanda ya zage ta Allah ka tsine mai albarka.
Amin. Amin.
Suka karantar da malumma. Aka kawo su cikin kasan Ghana. Suka fara bayanai. Lokacin muna zaune kara zube. Shikenan shi aka fara da wayansu ba. Da ba karatu amma da maluma suka yi suka yi suka yi shi almajirai suka fara suka ce to ba za mu doki wurin ku ba, za mu je mu ji karatu. Shi talibai suka fara fita ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Shi gashi na an zo an gane ga Ahlus sunna ga Tijaniya. Tamyizan ne bainal haqq wal batil. Amma shi kaga wani akuya wai shi ne zo ya hada mu duka. Kai akuya kai kanka nama ne.
Sise kawai.
Kai kanka menene?
Nama.
Nama ne.
Tukunya.
Baka da wani matsayin shi ne shi tukunya. To shi sa akuya baka iya ka zo kana magana addini. Domin kai matsayin rayuwanka duka baki da yanka ka ci ne. Ko ba ka? Shi sa ana bayani ba in mutane na bayani baka ciki. Yi fama ka nuna ka yi lafiya a yanka ka yi romo.
Allahu Akbar.
Ko kuma a yi layya da kai. Ya kare. Shi ne ma ne ce wa bainal huda wa dalal. Shi san ka kana bayanin aqidatu Ahlus sunna yana damun ka, kana da nifaq cikin zuciyarka. Domin ya za yi bayani don ana bayanin aqidatu Ahlus sunna nan muna fama kowa ya gane menene matsayin Allah. Shi ka ce ba wannan da wa kake? Da wa kake? Sai ce amma malam shi malam ya ce me?
ولكن أولئك
Yace walakinna ulaika nan damir ya uri ila man? Ila alhamaj wal hamqa. Yace amma kaga wawayen nan wanda ba san addinin nan ba, wanda ba san abin da suke cikin nan ba, na'am, suna da wani masayi, suna da wani manufa, manufan banza.
لهم قصد في هذا.
Yasa duk wanda ke cewa mu duka guda ne, mu duka guda ne, baya ce Ahlus sunna, baya ce Tijaniya, baya ce su sun ce su Tijaniya, kawai faɗi ba. Ba ka san abin da ke da ban dariya. Farko ma da aka fara su ne Tijaniya, ba su yarda da sunna ba, wani sunna. Shi aka zo kuma ana shiru, shi aka zo ma yanzu mu duka ma Ahlus sunna ne.
Eh.
To ya mu ba mu koma wurin ku ba, ku kuke komawa wurin mu. Kaga wannan ko dai baka ai an fara Ahlus sunna Tijaniya, ko kuma sun ce wahabiyawa muke kiran ku. Shi muke me yasa kuke kiran wahabiyawa? Wane ne Wahabu? Wane ne alwahab?
Allah.
Eh ba wahabiya ba, mun gane ba wahabiya ba, mun kirai. Menene munkiri? Naki aikin banza.
Na'am. Allahu Akbar.
Naki salatul fati.
Eh.
Naki Tijani.
Na'am.
Naki brema.
Na'am. Go boy.
Naki munkiri kenan. Shi yasa an ce maka munkiri kaka damu. Shi yasa akwai wani dattijo mu Allah ya yafe mai.
Amin.
Allah ya sa shi aljanna.
Amin.
Babanmu ne da yana cikin samarin da suke bin tafiyan aqidatu Ahlus sunna. Ana ce mai Audu Munkiri. Ko bai taba damuwa ba.
Amma.
Allahu akbar.
Kun san yan darika suna da izgili.
Eh.
Shi yasa in zai biyo bus stop ana tafiyan ga Audu Munkiri, shi ce na Shehu Tijani da Ibrahim Inyas.
Allahu Akbar.
Yasa duk wanda ya ce maka munkiri, shi ka ce na Shehu Ibrahim Tijani, na Shehu Tijani da Ibrahim Inyas. Da an ce maka munkiri na me da ka yi?
Na'am.
Shi ka ce Shehu Ibrahim da Shehu Tijani su nake.
Dole naki.
Eh, gobe bai me bai faɗi maka kuma. In ya ce wahabiya, shi ka ce na'am, domin alwahabu shi halice ni. Waye halice mu?
Allah.
Shi mu ce to ku Tijani fa.
To.
Kai wallahi in Allah bai shiryar da kai ba, toton masara ya fi ka amfani. Na'am Ustaz.
Walakinna ulaika lahum qasdun fi hadha, hum ma qasduhum?
هم يريدون أن يدمجوا الناس.
Malam ya ce kaga wanda ba su ce aqidatu Ahlus sunna ko kuma aqidan yayi masu imani, wanda ba su a bambanta kowa a gane kowannan, wanda suke cewa a zuwa ga munna mu duka gudan nan. Shi muka ce malam me manufansu? Yace manufansu da yuriduna an yadmijun nasa. In an ce damaju shine in an ce damaja ai idkhalu shay fi shay. Kun gane ko? In an ce damaja ko ba ka ba, ana son a gama wannan dawan. Yanzu don Allah kowa ma Allah ne da kul huwallahu ahad guda ne. To wanda suke cewa mu duka gudan nan yuriduna an yadmi junnasa, suna son su hada da kowa Allah da kuma kul huwallahu ahad su zama Abdullahi, yayi daidai?
Sam.
Ana son a gama mai kiyamul laili da mai maulidi, yayi daidai?
Hey.
Ana son a gama mai salatul fati da salatul Ibrahimiyya, yayi daidai?
Hey.
Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
Hanyar mota daban. Allahu Akbar.
Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
Hanyar mota daban.
Yanzu in mutum na zagin matan manzon Allah, da Allah kai abokinka ne. Wanda ce Nana Aisha fasika ce, Nana Aisha da Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tadba'u bakara, da Aisha ake, da Allah wannan mutumin ka ne, abokinka ne. Wanda ya ce Abubakar mutumin banza ne, kafiri ne, abokinka ne. Wanda ya ce Umar dan iska ne, abokinka ne. Wanda ya zagi Uthman dan banza ne, abokinka ne. Yuriduna an yadmiju annasa, suna son su hada mutane.
الناس.
Sai wani ya ce a ba laifi ba ne. To zan tambaye ka yanzu, in an kawo kashi da biyan gari,
Sise.
da Allah duka ba kaurin su guda ba?
Allahu Akbar.
Duk ba kaurin su guda ba?
La.
Kaurin su guda, kuma ma kaman kalan su meme, kalan su kuma guda.
Dole.
To kai ka ce a don kalan su guda, yanayin su guda, barin ci duka. Ko kuma ka ce kama eh ai ga kuda na bin wan, kuma kuda na bin wan, shi yasa tunda kuda na bin su duka duka. Wato wurin abinci da ka bambanta, amma wurin sunna da kana son ka hada, ba mu haɗuwa kuma bai taba yiwa mu hadu.
Samma.
Da ko ni na ce an hadu, karya nike yi. Yanzu Allah ya kiyaye.
Amin.
Ku ce amin.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Don Allah ku kuma ce amin.
Amin.
Ko zuwa gobe wani jarabta ya same ni in kauce in fara gyare-gyare, bai taba sunna sam.
Sam.
She Allah ya kawo wanda zai taba zai ɗaukaka tafiyan sunna kuma a manta da ni.
Allah kiyaye.
Shi yasa nace Allah ya me?
Ya kiyaye. Amin.
Ku duba duk wanda suke ma sunna gyara, mutunci suna zubewa ko zubewa?
Ya zube.
Zube. Wallahi na mace fa, matan da aka ce naqisatu dinin wa aql, tace malam na rena suwa ne, tace lafiya, tace malam duba duba abin da suke yi, tace doktor Allah ya ji kanshi.
Amin.
Mace fa, mace. Ashe suna me? Suna lura. Shi san ka taba sunna, sunna ba kai ma sunna komi ba, kai ma kanka. Kai me? Kai ma kanka. Ko da mutane sun daga ka, kabari yayi maganin ka.
Dole.
Ba kana neman darajar kuma shi ba, ba kana neman magana ya tashi yan gane su ka ba. To ranar da mala'ika mutuwa zai zo, ka san wallahi wallahi she ka san shayi ruwa ne.
Sise.
Wallahi ka gane shayi menene?
Ruwa.
Ka gane. Shi sa wani gyare-gyare, wani mutane biyu su yabe ka ko wasu wawaye su yabe ka, bai maka komi. Da shi wasu maluma suke fatawa, yana son ya zo ya wani magana a yabe shi. Yabon wa? Yabon wawaye.
Wallahi.
Yabon wawaye. Sai ga wani bai da hankali sai kira ka, wallahi malam wani ya ce can ce kai da shi duka. In na gane mutum bai da hankali, duk abin da zai don Allah yanzu ka gane kare yayi kuwa ya dame ka. Kuwan kare me yana kawo talauci?
Samma.
Yana hana ka ka ci abinci? Eh, yana sare titi. Yanzu kana da ka wuce titi sai ku kare na wow wow, titi ya sare. Ita da wannan fani. In ka kare ma na kuwa ya razana ne. Ya yi me? Ya razana ne. Shi yasa ku bar damuwa da kuwan wawaye. Ahli sunna, shi yasa Allah ya ce, Allah subhanahu wataala na ga usbutu, ku dage dage wannan fa.
Ba wurin ci abinci ba ne, ba dagewan kwana, dagewan matsala ya tashi ne. Shi yasa sahabbai ba su gane ba da ake ta cewa usbutu kaza, duka sahabbai ba su fahimci ba. Shi ranar yaƙin Uhud. Waɗansu suna gani, sha Allah ce wata waduna anna ghaira zati shaukati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimati. To wurin suka fahimci, ashe muna ta cewa manzo Allah muna bayan ka, Allah muna bayan ka ne. Allah ce yau ne rana aikin. Sannan Sa'ad bin Mu'adh ya ce ya Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
la naqulu laka kama qala ashabu Musa li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila. Ba mu gaya maka abin da Yahudawa suka gaya ma Annabi Musa, mu ba butulaye ba ne. Abinda za mu ce maka ne tun da ranar yaki ya kai kuma mun ɗau alkawari, to shiga gaba, Allah kuma mun sai yana tare da kai, kan ka juya muna bayan ka.
Allahu Akbar.
Yace ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, wallahi la in khutta bina al-bahr, ko da ba kan sahara za a yi yaki ba, ko ba mu taba yaki cikin ruwa ba, kan sahara muke yaki, she yau ga kace yaki cikin ruwa ne kuma ba jirgin ruwa, billahi alazim in kace mu haushe mu hau.
Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Allahu Akbar.
Mu abin da muke so ne, manzo Allah na kallon Sa'ad bin Mu'adh, kwalla ya cika idon manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, addu'an da nake yi kurun ne yaƙin nan ya tabbata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mu, ya ɗauki yaƙin ga ya nuna maka suwaye mu ansar. Yace mun yaki saboda sunan gida, sunan dangi, sunan kabila. Mun yaki 120 years al-Aus wal Khazraj saboda me? Li atfahil kanu yataqataluna li atfahil asbab. Ana iya balarabe fa, balarabe ga yabi matan garin su, balarabe ga yayi yabo ya fi na wan shi gama yaki. Wallahi ana iya wani balarabe ya zo ya yabi wani rafin garin su, ya yabi rafin garin su, she wani ya zo ya yi yabon da ya fi na wanga so 30, she cire wuka kawai. She sa ka ce kanu yataqataluna li atfahil asbab. Yace mu yi wanga yaƙin ga, she yau za mu yi yaki saboda Allah, mu yi yaki saboda kabila, mu yi yaki saboda babanninmu, she yau za mu saya matsayin wanda halice mu. Manzo Allah abin da muke so ne kurun Allah ya sa yaƙin ya faru, ya doki yaƙin ya nuna maka suwa ne al-Aus wal Khazraj. Domin mu ya ce kaga mun ga ba mu samun nasuwa shen takobi na kanmu.
Allahu Akbar.
Shi sa ahli sunna ba gane ka she maganin sunna ya tashi, ake gane wane ne sunnan gaskiya, ake gane suwaye ahli sunna na gaskiya. To shine nan ga mala ya ce qastuhum, manufansu fi hadha, ba su son a rarrabu, ba su son a rarraba sunan, shine su hada mutane. To shine na kawo misalin kashi da me da wani gari. Ina jin kamar Najeriya ba su san shi ba, ban san shi ba. Da yan Niger ina faɗi ga sun ce malam ba mu gane wannan, ce malam me ka faɗi? Wake, dan wake, dan wake, dan wake in aka sa mai manja ba ga yana sakewa ba, she kuma ga zawo. Shi aka ce maka kala duka guda ne, ka ce me?
Na'am.
Ka ce wanga kashi ne mai wari ne, abin banza ne, wanga ne dan wake abincin ci. Shi yasa ake son an ce ga Ahlus sunna ga Tijaniya, zabi wanne ne na gaskiya.
Allahu Akbar.
Kamar da kake zaban abincin da zaka sa cikin cikinka, wannan abincin na aqidatu Ahlus sunna yafi ƙarfin shi. Kun gane karatun? Shine malai ya ce suna son su hada ne kuma bai haɗuwa. Shi aka kawo maka ruwa guda biyu, ga ruwa ko shi kuma aka kawo boli, duka ba ruwa ba ne, amma ka yadda ka sha boli saboda boli ruwa ne, amma ruwan banza.
Na'am.
Amma wanga ruwa ne, ruwan mai kyau, ko baka? Shi yasa aqidatu Ahlus sunna aqidan ƙwarai, Tijani aqidan kafirci.
Allahu Akbar.
Bai yiwa mu zama mai guda. Ya kamata a samu masu bayyana wannan, wasu su yi kwana ba su faɗi. To mu ba ruwanmu, mun faɗi da mun kare ku zage mu. Wani lokacin ka ce ba zage ni ba, don ba zage ma baka jin daɗi. Domin zagin nan, kun san zagi da cin mutunci abin da yake yi yana rage maka laifuffukanka da zunubanka ne. Duk wanda ya ce ka ci kazanka, ka yi kaza, kai kaza ne, kai idiot ne, kai kaza ne, duka ana ɗaukar me?
Allahu Akbar.
Sha doki ladan laifinka sha bashi. Domin na sanar ina da kurakurai, ina da zunubai, kuma ba zan faɗi muku ba. Allah kurin ya san shi. To Allah na ɗaukan wani jarabta da wani musiba ya kankare min zunubai.
Allahu akbar.
Kun gane karatu? Wani ma shi ce wallahi malam abin da ke damun mu ana zagin ka ƙwarai, kai kuma an ce maka kafan ka da kwashashe. To ya kai wanda zai zo cewa kana zagin kan shi, kaga zagin da shi ake mai ko dai ba ka don Allah ko da ba zagin shi. To mu aje mu duka, Allah da kanshi an zage shi, manzon Allah an zage shi ko zage shi ba? An ce mai tabban laka ya Muhammad. Wa qalu ya ayyuha alladhi ko nuzila alayhi alquran wa qalu ya ayyuha alladhi nuzila alayhi adh-dhikr innaka lamajnun.
innaka
Suka ce ya kai wanda aka saukan ma Qur'ani. Manzo Allah ce gani nan. Suka ce kai mahaukaci. Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqir. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Allah ce ku ce ni talaka ku ne masu kuɗi. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. كونا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. لا فيها أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allahu Akbar.
To an taba Allah kuma sha taba ana sai dame ka. Ba yana damun ka ba ne, yana maka ma daɗi ne. Wallan kaga wannan repeat maka abu, wallahi na je an ce kaza, yana mai daɗi ne. Kuma da shi shi kai. Shi yasa in kai munafuncin ka ko ka je in ka je ka gamu da yan bid'a masala ya tashi kun gamu kuna ku tayi. Mu muna inda muke, no shaking. Amma me fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah.
Allahu Akbar.
In ba ku gane gaba kun gane.
Insha Allah.
Muna inda muke kuma Allah ya tabbatar da mu. Duk wanda zai mutu ya mutu.
Wallahi.
Mutu ne.
Bighayzikum.
Malam ya ce yuriduna an yadmiju annasa. She malam ya ce me?
ولا يكون هناك فارق بين ملحد
Wala yakuna hunaka fariqun baina mulhidin Wa zindiqin.
وزنديق.
Suna son a ce mu duka guda ne, ka bambanta baina me? Baina fariqin, ka samu abin da ke bambanta baina mulhidin. In an ce al-mulhid, al-mulhid al-ilhad fi al-lugha shine yutlaqu ala al-mail wal udul an shay. Sannan kuma wal mulhid huwa al-ma'il an as-sawab. Wanga lugatan kenan. In mutum ya karkata ya bar gaskiya ana ce mai mulhidu. In ga gaskiya ka bar gaskiya, ga gaskiya karara ka ce ko kunni ko jikina duka ya zama kunni banji, sunanka mulhidu. Amma me lugatan istilahan fa malama suka ce amma al-istilah huwa ash-shakhs alladhi yunkiru wujud Allah. Shine wanda bai yadda da samuwan Allah ba. Shi ma wanga ta'arif min ta'arif me mulhidi ne. Sannan kuma akwai wanda ke yunkiru ar-risalat as-samawiyya, akwai wanda ba su yadda da littattafai da Ubangiji Allah ya saukar da shi ba, akwai wanda ba su yadda da ranar tashin alkiyama ba. Sai malama suka ce wa hadha yu'tabu wa yu'tabaru hadha al-inkar khurujan 'an ad-din.
Duk wanda bai yadda da samuwan Allah ba, ko kuma a'a Allah na nan wani kuma na nan, kowa ma me Allah ne. In Allah ya yi kuskure, Shehu Ibrahim ke duba inda Allah ya yi kuskure ya yi gyara. Don Allah da wanga mutum da masu wanga akidan da Ahlus sunna guda ne. Shi yasa in wani ya ce in Allah ya yi kuskure su Shehu ke duba su yi gyara, sunan shi me? Mulhidi. Sunan shi me? Mulhid. In wani ya ce kaman salatul fatih in ka karanta shi so ɗaya yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani 6000 times, sunan ka mulhidi. In ka zo ka ce kama iman darajan shi da matsayin shi da yau Allah ya kai shiga, in kana neman Allah in ka ga liman ka ga Allah, sunan shi mulhidi. In wani ya ce kaman ai kaga Shehu Tijani matsayin shi sai an tara annabawa da manzanni 70 sannan a samu matsayin Shehu Tijani, mulhidi ne. Sannan kuma shi malam ya ce bayan mulhidin na ba su so bambanta tsakanin mulhidi ko da wa kuma wa zindiq.
وزنديق.
Man huwa zindiq? Zindiq jami'i ne, mufradi ne na me? Na zanadikatu ko kuma zanadiku. Zindiq jami'in sa me? Zanadik, ko kuma kai ka ce mai me? A zindiq. Mun ga ko kuma kai ka ce zanadik ko kuma me? Zanadiqa ko zanadiqatu da me kuma da zanadiq. Na'am. Malama suka ce wane ne al-mulhid? Shine ad-dalul khabith, kazami batacce. Shi kuma zindiq ana kuma ce mai mulhidi. To amma me bambanta zindiq da mulhidi? Maluma suka ce shi in an ce ma mutum zindiq, man yubtinu al-kufra wa yuzhiru al-islam, shine wanda ke cikin ku she yayi kanshi kaman shi musulmi ne, amma cikin zuciyarsa menene? Kafiri ne. Shine wanda yake yana kaman yana tare da ku, amma hakikatan ba shi tare da ku. Kaman wa? Abdullahi Ubay bin Salul. Shi yasa Abdullahi Ubay bin Salul shi an ya ce mai me? Zindiku. Shi yasa wayannan zamanin ga akwai su ko ba irin wannan? Sannan kuma akwai wanda suka yadda da samuwa, akwai wanda suka yadda da akwai Allah huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Akwai wanda suka yadda Allah bai kuskure, kuma kuskure ya guntu ya je wurin Allah. Shi kanshi kuskure halittar Allah. Akwai wanda ba su yadda Allah na kuskure balle haran tana wani ya gyara ba. Su wa kenan? Ahlus sunna wal jama'a. Akwai wanda ba su yadda da salatul fati ba, shi salati Ibrahimiyya, ko ba ka ba? Akwai wanda ba su yadda da waliyancin Shehu Tijani ba, ko ba ka ba? To shaida Allah akwai bambanci ko ba bambanci? Shine wa'anda da suke tsakanin mu da sunna suna son su gama mu duka ne don ka a bambanta. Akwai bambanci, akwai bambanci. Yanzu misali ma misali, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Masu riƙe da passportin Ghana da na America guda ne?
Sama.
Guda ne. Su kansu masu passport America na barin ga muku ba ku sani ba yau, wallahi suna ganin sun fi ku, ko ba gaskiya ba? In mutum ya riga ya hau plane ya je ya wani haske ka da shi ya sauko yana ta wasu abubuwa, shi fara wani you know, shi ya fara cewa mu da kai ke cewa wata wata, shi fara wara ko mu da kai ke wata, mu da kai no ke wata tiyata, shi ga tiyada tiyada 20, ya ce 20 20 lafiya. American slang, kasan mu yan Amerikawa. To mu ma Ahlus sunna wal jama'a, mu da Tijaniya ba guda ba ne. An nema kai ka dan maka dan ka je santa kana sana computer, kana cewa computer lafiya. Ai zama America, mu ma abin da ya bambanta mu zama Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Ko NDC da NPP ma wasu ba guda ba ne, ko dai guda ne? Kuma ba ka kace ku zo ku hadu, amma wai za hada mu. Ka ji bodiye, ka ji bodiye. A kira meeting ka hada NPP da NDC, sun yarda? Sun ce get the hell out of here. Sun ce fuck you. Republicans da Democrats ba guda ba ne, ko guda ne?
Haka kuma Ahlus Sunna da Tijaniya ba mene ba guda ba. Kai nan gama cikin kumashin ga wanda suke cewa za su hada mu. Shaka ji Kwatakwali ya ce ni daban ne, can bai ce ni daban ne, Bari Bari ya ce ni daban ne, Farfar ya ce ni daban ne, har a zo a hadu limamin Dagombawa, limamin Barbarawa, limamin Fulani, ku kun wanga. Mu ma limamin Ahlus Sunna da limamin Tijaniya.
Allahu Akbar.
Da Allah mun zalunci. Kowa dai ya ce wallahi ana iya kana tare da wani fa in ya ga wani mai yaren shi she kaga dariyar da zai mai lokacin da aka san kai banza ne, she ga sun fara wani cakwai ka rasa me suke yi. Lafiya ya ga abokinawa, abokinawa, abokinawa sun te turan ga fawo. Akwai kwamiti na Hausawa, akwai na Kwatakwalawa, akwai na Cambawa, akwai taron wane duka suna da shi. Shi yasa mu ma akwai taron mai Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu Akbar.
In ba ku da hankali shi mun ba sa muku hankali cikin kanku. Wallahi sun fitar sarauta haka san Turai. Yanzu aka jama akwai limamin Bisangawa, akwai sarkin Bisangawa Euro, akwai sarkin Kwatakwalawa America, akwai magajin Kwatakwalawa, akwai magajin Hausawa, akwai Fulani, hatta Fulani, Fulani, hatta Fulani wasu ma suna da magaji Fulani, hatta Fulani ana yi hatta Fulani. Su mutane na ne, shi yasa kaka damu, kaka damu. Kaga wato ko ina ana bambance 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 ko haka lafiya wai saboda in ka zo Bari Bari akwai da muke abin mu, Hausawa akwai da muke abin mu, Dogon ba akwai da muke abin mu, Gwanja akwai da Farfara akwai da muke abin mu. To mu ma Ahlus Sunna akwai da mai muke abin mu. Amma wai mu namu kawai dai mu gamu, mu gamu. Kabiloli kowa yayi kabilanci shi, kowa ka ba siyasa kowa yayi party shi. Ahlus Sunna mu gamu. You are a fool. Baka da hankali, baka da hankali. Hatta ma an ce an yi tafiya fa mu duka da passportin Ghana za mu je America, amma akwai taron kuma sa akwai taron Accra, ko ba ka? Kuma passport bai guda duka passportin Ghana issued Accra, born in Ghana, Ghanaians, amma sun je passport guda, passport guda, amma ga yan Accra ga yan har suna da wani kiyayya ma da ke tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Mu yan Accra ba aka muke abin mu ba, kuma ba an kare ba ne, ya zo ne. Yau cikin almajiranmu guda nake tambayin shi kai wane ne, yayi dariya. Nace kai wani kabila ne, yayi dariya. Sai nace kai Bayarbe ne, don na ga kamar na gan shi, na ga yarbanci huskan shi. Sai ce ni malam ni ba Bayarbe ba ne. Nace kai wa? Yace ni ba an kare ne. Ba an kare? Nace eh, wani ba an kare kamar zama Accra. Yace no no no, ni ba an kare ne, ni an ce ga adame ni kenan.
Allahu akbar.
Ta wannan su ne an karawa.
Gaskiya ne.
Amma Bahaushe Accra kai ba da Accra ba ne. Kwatakwalin Accra ka zo ne. Ba dogon bai ka zo ne. Ba an kare shi ke ne, shi ne dan Accra. Amma duk da shi wai mu Ankara, mu ya Accra yadda muke abin mu daban. Kuna da littafi.
Allahu Akbar.
Wallahi mu yan kuma sawa har ma wata da daga wai kakku auri samarin kumashi. Wallahi ya zama fada. Ya ta zama fada. Kuma sawan nan yan Akran nan yan takura kuma sun shigo. Sannan mutane mu kuma dogon ba su suka ce ku ƙyale mu gari namu ne. Sannan ka je can kakanni mu farko suka ce mu ma ligin namu ne. Wato abin da nake kawo miki misalan ga wato hatta zamantakewa mu ko an iya saboda geographically na kowa ya yi ya rarraba kanshi, amma wai wurin kitabu wa sunna mu gamu reni ne, reni ne. Shi yasa muka fara karatu shar'u sunna, alkitabu wa sunna daban, Jawahirul ma'ani ne daban.
Allahu Akbar.
Abin da sa nake dig deep, wani baka kawo misali ka bai ganewa.
Gaskiya ne.
Wallahi barin ga muku wani abu, wani ma mujarrad da ka kira kabilan su shi cikin shi kai kai, to kaga jikinka da ke kai kai na hakan an kira sunna mu ma jikin mu ke kai kai.
Allahu Akbar.
Kuma sunna yafi kabilancinka albarka.
Allahu Akbar.
To shine malam ya ce duba sharhu sunna ba ƙaramin magana ke ciki ba. Kun san da namu magana sunna da mun buga wanda ya bi shamu wuce ko? To wan gaba dai ne.
Allahu Akbar.
Ayi ta kare ne. Malam ya ce suna fama ne ka bambanta tsakanin mulhidi da zindiki. Don Allah da zindik, kun ji tarifin zindik?
Na'am.
Tarifin mulhidi sun yi daidai da wanda ya ce kul huwallahu ahad. Da mai maulidi da wanda ba su maulidi guda ne. Aqidan mai maulidi daban, aqidan wanda bai maulidi daban, ko ba ka ba? Kowa da aqidan shi. To ina ta yadda abin na gode. Kowa da aqidan shi. Mai salatul fati aqidan shi daban, mai salatul ibrahimi aqidan shi me daban. Sai kai ka zo, mu mun ce mu daban, su su daban. Sai kai ka ce ni na zo ina son gama ku. Kaiwa akuya matsayinka duka ne a dafa ka a ci nama. Shi yasa ba wanda suka rena tafiyan sunna kamar wanda suke son su hada mu da wa. Duba, hada sunna da bid'a kamar hada maulidi, kamar hada sunna da bid'a kamar hada ruwa da boli ne. Hada sunna da bid'a kamar hada bankunka da kubewa da kashi ne. Don Allah an ci mutuncin ka ko ba ci ba? Ko abinci ka gani cikin kuraba, ka zo ka iske sabon kuraba aka sai, amma ga banku an sa tilafiya an zuba mai mai a ga su seafood da komi, ka ce cikin kuraba. Sabon kuraba, sabon kuraba, yunwa bai ji ka ba ne. To ko wannan ma ana ne, ana bambantawa ko ba bambantawa? Wani ma kan ya hau mota she ya kora mota uku. Wani kan ya hau mota she ya kora mota nawa? Uku. Baban mu Allah ji kansa, Allah ya fi mai Sheikh Tawfiq. Da bai da mota, shi yasa taxi muke zuwa mu doko she kai shi gida. To in ka je ka doko wani mummunan taxi. Duba mun iya kan ya hau taxi she an kori taxi uku. Da ya bulo ce kai. Sha ja kawo sabo. Wa taxi ma ba shai ne. Ai duka mota ne, yana tafiya ko bai tafiya? Wata ina kawo ku misalai ne ku ga cikin rayuwar mu akwai abubuwa da muke bambantawa. To abin da yafi muhimmanci cikin rayuwar mu shine me? Shine akida.
Gaskiya.
Allahu Akbar.
Shine akida. Ni ban zuwa German, ni America zan zo. Mu ne Canadians. Cikin America ma fa, wallahi a ta cikin America ana ya ce yan New York ma sun fi wanda suke kama Atlanta. Ciki shi ka ga sun yi grupin su kuma New Yorkers. Su ga mun da su yi bukin su, ga mata sun yi abubuwa, maza su wanga duka suna bambantawa, amma wai suna mu gamu, kaji wawaye. Kaji wawaye. You people are annoying. Kuna da ban haushi. Wallahi kuna da ban haushi saboda sabon me? Sabon reni. Shi yasa nake muku maganan da zai taba ku.
Allahu Akbar.
Zai taba ku. Haji ma da aka ce shekaran jiya gafa, an hada waɗansu kabila da wani kabila, suka ce kamar mun ga za hada mu da su wani. Haji hotel. Lafiya, saboda wai ya auna ya gani zamantakewan nan, mu inda muke nan mu ne asali, su sun zo ne, ya za gama mu hotel guda, daki guda. Hatta unguwa ma, unguwa da ka samu fi, ka samu kuɗi, shi ka je wani unguwa daban. In an ce maka za ka sai fi, ka samu kuɗi, kana da wani 50 billion, ko kana da 1 billion, ko kana da wani 30 billion, shi aka ce maka ga Fakusu, ni ban son Fakusu. An ce ga, ko kuma Accra aka ce maka ga Pantang, ka ce ni ban son Pantang, na East Legon. Dala East Legon da Pantang guda ne?
Sam.
East Legon da Nima guda ne?
Sam.
An ce maka ga ɗakin Nima, ga ɗakin East Legon, duka ba daki ba ne. Amma na zaka kwanta? To haka kaman East Legon na Ahlus Sunna wal Jama'a kenan.
Allahu Akbar. Ya shiga.
Don da ba kowanne daki da aka yi ba. Ina son gada muku ku gane yadda kuke bambanta tsakanin abubuwa cikin rayuwanku, haka ya kamata ku bambanta akida. Akida daban-daban ne, kuma is loud and me? Is loud and clear. Allah ya sa mu gane. Na'am. Sai malam ya ce wala yakuna hunaka fariqun baina mulhidin wa zindiqin. Sannan wa me kuma, Ustaz?
ومستقيم ومبتدع.
Sannan mustaqim alladhi istaqama ala alkitab was sunna, ba son su bambanta tsakanin Ahlus sunna da dan bid'a. Kuma akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin mustaqim Ahlus sunna wal jama'a da kuma me? Mubtadi, dan bid'a. Akwai bambanci. Wanda ya ce ba bambanci to ya zo a karantar da shi in bai sani ba. In kuma ka sani ka ki sani, sunanka dan son zuciya.
Ghana akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Najeriya ma akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna ne da yan bid'a. Kuma aikin su na nuna lalle bambanci ne loud and clear.
Allahu Akbar.
Ko ba haka ba? Kai, na manta ma da wani abu guda. Hatta cikin kabilun ga akwai wani kabilan da ba su auren wani kabila. Har gobe kuma. Ko ba haka ba? Bi ma'ana mu kabila mu ba mu auren kaza. Da ka zo ka ce no na samu mata wani kabila ne. Ita ba mutum ba ne. Matan duka suna da nono ba. Duka ba mata ba ne. Amma ana ba wai wani kabila ne. Wurin aure ma kana bambanta yanzu ko wani mace aka baka zaka aure. Kai da mu je da usa mu je da karatu wa bai.
ومستقيم ومبتدع.
Sannan wa mai kuma Ustaz?
وإنما يبقون تحت مظلة اسم الإسلام.
Suna sa a gama mu duka mu zama guda. Kuma ya zama wa innama
يبقون تحت مظلة اسم الإسلام.
Na'am, tahta mazallati ismil islam li ajli tawaqqud almuslimina bi za'mihim.
بزعمهم.
Wai a bar cewa Ahlus sunna, a bar cewa Tijaniya, a bar cewa shi'a, mu duka mu saura da suna muslim. Saura muslim. Ai da aka ce maka Ahlus sunna ne, me kake tunani ne? Da kaga mun ce mu Ahlus sunna, musulunci kenan.
Allahu Akbar.
Al-islam huwa sunna was sunna hiya al-islam. Musulunci sunna, sunna musulunci ba su tafiya ba da juna ba. Amma Tijaniya daban, musulunci daban. Ahmadiyya daban, musulunci daban. Shi'a daban, musulunci daban. Ko gane karatu? Amma musulunci shine me? Sunna. In ka ji kuma an ce as-sunna, musulunci kenan.
Allahu Akbar.
Suka ce na kuka samu suna? Manzo Allah ce innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Sai manzo Allah ce abdu alaiha bin nawajiz. Sannan
فعليكم.
fa alaikum. Manzo Allah ce kun ga saɓani yayi yawa. In saɓani yayi yawa, kamar sahabbai sun ce manzo Allah saɓani yayi yawa ne za mu ya ce alaikum bi sunnati, ku kama sunnata. Shi sa inda me aqidatu as-sunna ya bar yake.
Allahu Akbar.
To jama'a fa, ina jama'a da manzo Allah ce wasa taftariku hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Aka ce ya rasulullah, ya kai manzo Allah, menene wahida? Yace hiya al-jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. In an ce jama'a shi ka ce ba an ce ga jama'a ba, a'a, in an ce jama'a ba taruwan mutane ba, al jama'a gaskiya. Sai sa ana iya mutum guda na kan gaskiya, miliyon na kan kariya, gudan nan shine jama'a, yawan nan kuma ita ne banza. Ya kamata ku fahimci istilahatin nan. Ku gane me istilahatin nan, Allah sa mu gane. Na Ustaz.
فنقول لهم
Mala ya ce yanzu ni Fauzan al-Fauzan da Ahlus sunna wal jama'a naqulu lahum, za mu musu radi, mu ce musu. Me
المسلمون لا يتوحدون إلا على عقيدة صحيحة،
ya ce musulmai ba su samun hadin kai shekan abu guda. Menene abu gudan nan?
على عقيدة الصحيحة،
Akan aqida ingantacce. A hada kai suna rarraba kan mutane ana kafirtawa. Malai ya ce ba hada kai dai kan aqida ingantacce. Allah shi kade ne, manzo Allah ake ma bauta. Salatul fati ba salati ba ne, salati Ibrahim ita ce salati. Maulidi aikin banza, tahajjudi shine me? Shine addini. Kun gane karatu? Na'am Ustaz.
العقيدة التي جمعت الصحابة
Shi ne ce ta menene aqida? Adam akwai aqidatu Tijaniya, akwai aqida atijaniya, akwai aqidatu Ahlus sunna, ko baka ba? Shi ma ne ce al aqida ita ce aqida allati jama'at as-sahaba, aqidan da ta hada kan sahabbai. Na'am Ustaz.
وكانوا متفرقين.
Gabanin aqidan nan ta zo ta, wato nan malam na so ya gwada muna gabanin musulunci ya zo sahabbai rarrabe suke, ba su ganin kan juna da gashi, ba soyayya, kiyayya ne, kowa na neman ya samu dama ya kashe me dan wanshi. Amma da me zai hada kansu? Me zai hada kansu? She ubangi al-aqida.
العقيدة.
Me ya hada kansu? She mala ya ja aya. Kaga abin da ke burge malumin arsul jama'a kenan. She mala ya ja aya kan ayan ita ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an بين قلوبكم. آية تتي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. قبل هكا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allahu Akbar.
الله يتي da Annabi Muhammad ka gaya masahabbai wazkuru kutuna ko kuma wa'tasimu bi hablillahi jami'an, kamar yanda ayan ta fara.
Sallallahu.
Maluma suka ce hablillah domin mafi yawa kaga da na ce wa'tasimu bi hablillahi ga masu son su hada mun na ayan su kenan.
Eh.
Ko da haka Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an, shebar jahilai kowa ya haddace.
Haka ne? Wallahi.
Kuna ta Tijaniya, kuna ta ahli sunna, gashi Allah ya ce me wa tasimu bi hablillahi jami'an. Sai muka ce ba wurinka za mu ji tafsirin ba. Hablullah, menene hablullah? In ji Abdullahi ibn Abbas ya ce hablullah ay tamassaku bi dinillah.
Dole.
Allahu Akbar.
Wani wuri ya ce hablullah bi ma'anar Qur'an. Da Allah ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Wani tafsirin ya ce hablullah la ilaha illallah. To yanzu in an ce hablullah shine alqur'ani, in an ce hablullah addini, shine in ana so a hada mu a koma kan addini, a koma kan asalin, a koma kan kitabu, a gani kowa ya kawo wani abu da littafi.
Na'am, kawai.
Ko ba ka ba? An kawo tahajjudi abu da littafi, an kawo maulidi abu da littafi, an kawo maulidi Shehu Tijjani abu da littafi, an kawo kwana addu'an kwana bakwai abu da littafi. Shine mai wa'tasimu bi hablillah. Mu duka mu duba menene ke cikin littafin nan, ko ba haka ba? To shine ma ne ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In ji Abdullah ibn Mas'ud ya ce ruwi anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala inna hadha alquran, inna hadha alquran huwa hablullah wa huwa an-nurul mubin wa huwa ash-shifaa'u an-nafi' wa ismatun liman tamassaka biha wa najatun liman tabi'ahu. In an ce wa tasimu bi hablillah, in ji manzo Allah da kanshi ya ce hablullah alqur'ani, ba tijaniyanci ba, ba kuma sanci ba, ba ra'ayinka ba. Sannan shine kuma me? Shine an-nurul mubin, haske bayyananne, kitabu me was sunna was shifa'un nafi'. Kaga qur'ani, in ka sha qur'ani ka sha sunna, lafiya kake samu. Duk dan sunna ba wawa ba ne, amma dan bid'a, wanda ya kama bid'a she zama me? Kun san wani ya ce ya ake su zama John ga yanda ga wani video da na gani, Allah sa kuna da shi, ana zakar la ilaha illallah, ana tayi ana tayi ana tayi, wani dan darika kenan, muridin shi na gaban shi yana kallon shi, shi hadi shi.
Eh.
Eh, lafiya waharara ya tashi. Sannan akwai wani kuma da na gani, ita ma da aka yi aka yi aka na mace fa ta yi salle ta shigo tsakanin maza tana birgima tana kaza. Wani kuma da ya tashi karati yayi.
Eh.
A in ba su yadda ba, in ba su yadda ba, da mun kare ka post kan page Daura Hadisi,
Eh.
ka post su gani, ka post ka gani, kaga katon mutum, babban mutum fa, mai hankali mai wayo, yana
Jatlin Shehu. Eh.
babban mutum saboda Allah.
Wallahi wai sarkin rawa. Wai sarkin rawa.
Sannan kuma yan bid'a na da sarkin rawa.
Eh. Kuma ka gan shi guntuwo start.
To o ko ta ai guntu ma mutum ne.
Eh.
Sha Allah ce wala tafarraqu, ka kurarrabu, ka kurarrabu, ka kurarrabu. Na kawo Qur'ani, na kawo sunna, na kawo salati, na kawo salatul Ibrahimiyya, na kawo qiyamul layl, na kawo salloli. Ka ku kawo daban, ku dage kan nawa. Sai Allah ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Allahu Akbar.
Allah ce da Annaba ka gaya ma al'umma al-yawma, kun ga yanga, ya isa allazina kafaru min dinikum. Addini ta tabbata, akida ta tabbata, addini ta yi ƙarfi. Kafirai zan gaya muku, ni na sabi da ke cikin zuciyarsu yanzu aka ma sun yanke ƙauna game da kun dawo ku zama kafirai. Shi yasa ina son ku gane, fala takhshawhum, ka ku ji tsoron su. Amma me wakhshawun, ka ku bari ɗan bid'a da munafikan Ahlus sunna su razana ku, ka ku munafikan su razana ku, ka ku bar wasu mushrikai su razana ko menene, ka ku me. Kaga da Allah ya ce fala takhshawhum nan, wallahi wallahi in baka fahimci fala takhshawhum kai aiki da shi ba, shaidan sunna yafi da kai, shaidan mushriki yafi da kai kan sunna. Wallahi yana ban mamaki kaga wani wawa ya razana babban malamin sunna.
Wallahi.
Ba ku gani ba?
Eh.
Ya firgitar da shi. Jonaye. Shi Allah ce yau ga magana ta kare. Ali yau ya ce kun ga yau nan akmaltu lakum dinakum, yau na kammala addini, na ba ku sallah, na ba ku azumi, ga zakka, yanda za ku yi aure na gama bayani, yanda za yi jana'iza na gama bayani, yanda za yi wankan janaba, yanda za yi zama da zama mata da aure, yanda za yi addinin gari, Allah ce na kammala shi yau. In yana da alaka da batun la ilaha illallah ne na kammala, bayayya manzo Allah na kammala, sallah na kammala ta, salati an kammala ta, na kammala komi. Allah ya kammala, kai ka kawo. Allah ce al yawma, yau ga akmaltu, akmaltu, man alladhi akmala? Allah. Akmaltu. Yace akmaltu lakum, Allah mai kammala ya ce dinakum, addinin da na baku ne yau na kammala shi. Shi sa me yasa Allah ce akmaltu? Da ya ce akmaltu nan bi ma'ana addinin shi ya kawo, ba wanda zai yi mai wani kuskure ba shewa she shi. She ce amma na gama shi. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cike ta da ni'ima. Amma kaji Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Malumin salaf Allah muku albarka.
Amin.
Kaga Qur'anin ga in baka fahimci larabci ban ka shiga ka zama ka wallahi kan ka duba ka zama zindiki. Wasu malama sun ce me yasa wurin kammalawa Allah ya ce akmaltu, amma wurin ni'ima shi ya ce atmamtu? Da Allah ya ce akmaltu nan, shi kalma akmaltu in abu ya kammalu ya kare kenan, ba wani abu da zai zo, an gama.
Abada.
Kun gane ko? Amma atmamtu lakum ni'mati da shi wanda na yanga na iya gobe in kara, in kara, in kara, in kara, in kara. Shi sa neman bai karewa.
Allahu Akbar.
Musuluncin ta cika tab, amma ni'ima na bayan yau mama, bayan yau ni'ima ya ne ya zo. Shi sa wurin musulunci ya ce akmaltu, sannan wurin mai kuma shi sa kuma kaga alfazun Qur'an, wallahi bai yiwa almajirai ku yi tafsirin Qur'ani fa ko ku shiga ma Qur'ani fa. Da ina da wani tunani inda ban je karatu da na hallaka. Ni da nike tashi, ni babana lugha yayi, Sheikh Tawfik almajir lugha ne. Shi yasa mu da muka tashi lugha ke ba mu sha'awa. Ni ina tunanin da ni tunani na dawo ba yanzu ba.
Na'am.
Shi ina ganin ba akwai luga, ni ina ganin bayan luga komai shirme ne. Akwai luga kawai, a fahimci luga, tunda larabancin nan luga ne, addini ma luga ne, mu koyi muka gane luga mun je mu fassara addini. Ashe ba haka ba ne. Ko ka fahimci larabci shi an gwada maka addini.
Gaskiya ne.
Yaren larabci daban, fahimta manhajin aqidatu Ahlus sunna ne daban. In baka fahimci larabci ba shirme zaka yi. Ina ji wannan fassarar Qur'ani yana cewa alaiha 19, alaiha 19, wai alaiha 19 da aka ce alaiha 19 nan, 19 da aka ce alaiha nan, damir yana koma kan Qur'ani ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Konyawe ni.
Eh, you know yawan nan. To yanzu inda abin ya kai kenan, alaiha 19. Ni tun da Allah ya yi ban canjin tafsiri gaba.
Okonyawe yi.
Malam na ka same shi. Qur'ani fa magana Allah fa. Sha Allah ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Yanzu ka ce alaiha 19 da Qur'ani ake. To Sa'uslihi saqar. Wa ma adraka ma saqar. La tubqi wa la tadhar. Lawwa'atun lil bashar. 'Alayha 19.
Allahu Akbar.
Allah na bayanin sakar ne. Sakar, sakar wata wuta ne. Ubangiji Allah na ce, wa ma adraka ma sakar. Wa ya sanar da kai sakar? Sakar. Shi Allah ya ce, la tubqi wala tadhar. In ta damki kafiri ta fara canye shi, ba ta barin komi.
Sama.
Lawwahatun lil bashar, ay mughayyiratun lil jildi hatta taj'alhu aswada.
Allahu Akbar.
Inji Imam al-Baghawi. Sai ya kuma ce, lawwa'atun lil bashar, bi ma'ana wutan jahannama kenan. Shi Allah ce, kaga sakar nan, alaiha 19, na sanya mata mala'iku daidai 19. Wanga ita ce me? Tafsiri. Je wuri Imam al-Baghawi haka zaka ji. Zai wuce abin ga Ibn Kasir haka zaka ji ko? Ibn Kasir haka zaka ji. Imam al-Baghawi haka zaka ji. Je wurin Imam al-Qurtubi haka ne. Je wurin kaza. Amma you know kuri ya ce a ba haka ba ne. Yanzu tambaya ne shine, kawo muna magabacinka kan alaiha 19 da Qur'ani ake. Kai, ayan gama da ta sauko, alaiha 19, jahannaman nan, don manzo Allah na magana da Qurayshawa ne. Yace Allah ya sa ku sakar, an yi ka lawa'atun lil bashar, la tubqi wala tadhar, alaiha 19. Shi Abu Jahl ya ce, kalla. Da Abu Jahl ya ji dama, kaga Abu Jahl balarabe ne. Shi Abu Jahl ya tara Qurayshawa, ya ce ga manzo Allah na cewa za sa ku wani wuta. Wutan da da sa kun nan, wutan da za sa kun nan, in ji shi wai wo wai, alaiha 19. Ashe wutan nan ma ba wani mala'iku da yawa ba ne, 19. Yace Muhammadu kana da ban mamaki, wato wutan ka mala'iku 19 kawai. Shi Abu Jahl ya tara meeting, ya kira meeting. Ya ce to mala'ikun da za su tare wuta a sa kun nan su 19 ne. Don Allah duba mu kuma fa, duba mu, duba yawan mu. Duba yawan mu. Duba me? Duba yawan mu. Malam, she wani barde lafiyayye cikin su she tashi ya saya. She ya ce musu, Usaidi Ibnu Kalada Ibnu Khalaf al-Jumahi. She ya saya. She ya ce Abu Jahl, na ji ka ce Qur'ani ya sauko, wutan nan tana tare da me? Tana tsaro, tana tsare da mala'iku goma sha nawa? Tara. Labarin da ka kawo mana kenan. Abu Jahl ya ce, eh, shi ya faɗi, Muhammad ya faɗi. In dai only 19 ne, mala'iku 19 ne, shi dai ranar kiyama ba problem. Muna diwa, mu yi magani su. Ku zo, ku da ku zo, ku zo tare da ni. She da Abu Jahl ya faɗi ya kare. She Usaidu Ibnu Kalada Ibnu Khalaf al-Jumahi cikin meeting na wani mushriki kenan, she daga hannu. She Abu Jahl ya ce menene? Ya ce ana ukfikum minha 17. Ya ce tun da an ce su 19 ne, ni na yi maganin 17. Ko ba 17. She ya ce asharatan ala me? Zahari. Wa sab'atan ala batni. Na tanne nan. She suka ce me? She ya ce fakfuni antum isnaini, ku dukan kuma na ba ku biyu.
Ashe wanda ya ce ya mari mala'ikan yana da salaf.
Kaga da ya faɗi haka, shi Allah ya ce Jibril koma. Wama ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Allah ce gaya ma Abu Jahal jahili, ba mutane irin ku ba ne. Ka samu Sumayya ka kashe, ka kashe Yasir, kuna kakkashe mutane, kuna fada da su. Ba mala'iku ne, ba mutane ba ne. Mala'ika guda na iya ɗaukan duniya da yasan shi ya juya buƙatar kasa.
Allahu Akbar.
Shi Allah ce masu tsaron da nace alaiha 19 nan, ai kaga da aka ce alaiha 19 nan yana saman mutane ne. Shi Allah ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, mala'iku ne. Abu Jahl ya mushrik ya mughaffal, tashi ba mutane ba ne, ba mutane wane ne? Mala'iku ne. Da za juya duniyan mutanen Lutu ya kai da su haka Jibril ya daga su.
Allahu akbar.
Yayi sama suna kuwa na muke, ya ce sama hi hi ya sannan aka juya su aka zo su kap. Insha Allah ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Malaika guda kai duba, akwai wanda Allah ya fushi da su. Allah ya ce Jibrilu ya ce wayan ga na yi fushi da su kafirai ne. Ya ce Allah me zai ya ce musu sawa. Jibrilu ya yi kuwa, da ya yi kuwa hancinsu ya yayyage suka mutu suka faɗi.
Allahu Akbar.
Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ce me alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Allahu Akbar.
Shi yasa alaiha 19 na oga mala'iku ne. Damirin ba yana kuma kan wani Qur'ani ba ne. Yasa in kana da wani theory ka kana son ka justify shi, je ka justify ta wani abu daban, amma kaka zo ka twist ma'anan aya.
Gaskiya ne.
Wallahi karya mugun aiki ne, amma in kai ma Allah karya ka faɗi abin da Allah bai faɗi ba, ranar tashin alkiyama in na yi ma Sadat karya, in shi ya min karya, kiyama za mu gamu ni da shi mu yi gaddama. Nema mana Abdulatif karya ko nema chaman karya ko muka yi ma junanmu karya, Allah zai kawo mu. In kai ma Allah karya, kai da Allah ne ran tashi kiyama. Kun gane karatu? In kuka yi ma junanku karya tsakanin junanku ne, amma wanda ya dangana ma Allah abin da Allah bai faɗi ba, kiyama shi da wanda su yi jayayya. Shi Allah ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Shi sa in fanni ba fannin ka ba ne, karatunka bai kai wurin ba, baka je jami'a ba, baka karanta ulumuddin ba. Misali in ana bayanin addini, kulliyatu da'wa wa usuluddin, baka karanta ba, baka karanta ulumul qur'an ba, baka karanta ulumul tafsir ba. Shine wannan ulumul qur'an, usulul tafsir, shi baka karanta shi ba, baka karanta nahwu, baka karanta balaga ba, baka san alkalima ba, baka san ismu ba, baka san alharf ba, baka san bambancin su ba, baka san i'rabi ba, baka san dama'ir ba,
Sise.
Baka san dama'ir ba.
Sise.
Akwai wani abokinmu da muke makaranta, amma cizon kurege ne fa, bai da lafiya, amma mu da shi ke karatu, amma bai da lafiya. Muna sanawi amma ba lafiya. Shi kowa bai iya nahu ba, shi da malami ya shiga gwada mana karatu, shi ya shiru, muka ce lafiya, shi ce ba nahu. Shi malamin duka wasiya da an gwada karatu an kare, shi ce wanga bai san komi ba. An ce maface shi ma bai san komi ba. To akwai malamin da mu duka almajirai mun itiraf da sanin luga. Eh, malami ne bi ma'anar kalima.
Na'am.
Yara da manya duka sun san wane ne shi, Ashek Usman Olando.
Allahu Akbar.
Kai, Malam Usman Olando, Allah jikan shi.
Amin.
In zai gwada maka karatu, kuma yana buɗe kwakwalwanka, yana sa maka karatu ciki. Billahi alazim. Malam Allah ya baiwa ne, Allah ya bashi. To shi Malam Usman Olando ya zo ya gwada mana karatu.
To.
Da ya fita, shi muka ce ya Malam Usman Olando, shi ya ce to Ya ce yana ƙoƙari. Amma sai muka ce amma me? Ya ce dama'ir ke damun shi. To na ga kamar dama'ir ne, dama'ir na damun shi.
Allahu Akbar.
You know, dama'ir na damun ka. Dama'ir. Ko ba dama'ir? Dama'ir. Dama'ir. Duba, in ka shiga fannin da ba fanni ba, in kai magana kana fitowa ne kamar sirara.
Gaskiya ne.
Ina tuni akwai wani almajiri, ban san wane ne ba, amma Allah mai albarka.
Amin.
Wallahi da ina iya na ja aya ko ba ban yi nazarin shi ba shayin bayani. Amma almajirin wane ne ban san shi ba, ya kai shekara 8 ban san wane ne almajirin ba. Shi ya na min dogon text message, shi na buɗe, shi ce Sheikh Anas, na ga kana da'awan sunna kuma ba wasa ba, ka sa sunna gaba. Nasihan da zan maka, kai hankuri ko abin ya dame ka, ko ya kai ko ka san aya, in da ka sake bayani yi nazari sannan ka sake bayani.
Allahu Akbar.
Wallahi in me shi ya san kanshi, me shi ya ɓoye kai, don kun san maluma musu nasiha suna fushi ne, shi ya ɓoye. Inda yanzu ma ne na jin ni momo in gane sunan. Wallahi ya min text message mai kyau, kuma yanda ya zana nan kasan ya sa abin da yake ciki. Kun ga magana ne ya ji mama ban manta ba ko? To da wannan ne bar ko ya na san aya shi na kuma duba.
Allahu Akbar.
Kuma Allah mai albarka.
Amin.
In da kai bayanin aya, doki Qur'ani. Bayan ka karanta ayan ka iya, sannan da ku Ibn Kasir. Ka dauna Imam al-Baghawi. Imam al-Baghawi malamin sunna ne, yana da littafi Sharh Sunna lil Imam al-Baghawi. In malamin sunna ya tafsiri ba ƙarami abu ba ne, amma duk da shi fa kana duban tafsirin Bagawi ana iya kawo hadisi da ya kawo hadisi fa mu bayyana, mu duba, mu yi nazari, mu ga malam Bagawi kai ƙoƙarin hadisin da'ifi ne. Sannan limamin imamul mufassirin Imam Tabari, sannan kuma ga luga ga tafsiri Imamul Qurtubi. Ya kamata ka hada dukkan sun ga da muke jinjina musu gafa. In ka duba kaga Imamul Bagawi she kawo aya guda, she ce Katada ya ce, Ibn Abbas ya ce, Ibn Umar ya ce, Nana Aisha ta ce, Abubakar ta, kan aya guda
Allahu Akbar.
She wuce. Amma za ka zo ka yi magana da kanka cikin Qur'ani, inda baban wani aka zagi cikin kuma shin ga magana ya tashi sai in aka taba Qur'ani an taba wa taba. Shi sa ku yi hankali. Kaka ɗauki matsayinka kana tafsiri, ko ka ɗauki matsayinka kana kawo matsaloli cikin Qur'ani. Addinin musulunci na ba qala fulan qala fulan qala Allah qala rasul. Yasa da kai bayani shi ka dangana da wa? Da Allah. Ka koma zuwa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan malika wanga ayan sai ce malladhi jama'a baina sahabati min al-furqati wat tanahuri illa hadhihi al-aqida allati hiya ma'ana la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول
Fala yajma'u an-nas. Malice ba abin da ke hada mutane illa aqidatu sahiha.
إلا العقيدة الصحيحة.
Yace bin Allah kan manhajin gaskiya shi ke hada kan mutane. Wa amma an yakunu mukhtalifina fi i'tiqadihim. Amma wurin aqidan su fahimtan kowa daban, aqidan kowa daban, kowa ma Allah ne, da wa ilahukum ilahun wahid, a'a ba su haɗuwa. Masu maulidi da wanda ba su maulidi ba su me? Salatul fati da salatul Ibrahimiyya ba su me? Ba su haɗuwa. Sai ce wa amma an yakunu mukhtalifina fi i'tiqadihim falan yajtami'u abadan, lan sam abadan tutur hatta tashin qiyama.
يجتمعوا أبدا.
Domin akwai wanda suka ce zuwa ranar tashin alkiyama, bayan tashin alkiyama sai wani abu daban. Ba mu haɗuwa abadan. Malamin da ya magana ya ce ba mu haduwan ga gane yake ko na Saudiya.
Saudiya.
Sun ce Saudiya ma ba kowa ba ne, kai ma ubanka ba kowa ba ne. Kun gane? Saudiya munafuka ne. Babanka ne munafiki. Saudiya ba munafuka bace. Wani bi da kai Allah ya ba Saudiya yanzu, da ka sayar ka ba America tuturi. Kai ba Saudiya aka ba ba.
Ba ma kaka ba, Amerika ka je ma ko?
Na'am.
Amma baka saboda Turawa baka kai addini. Mata saboda suna Amerika ba su su hijabi. Saboda kunyan Yahudawa ba su su yi hijabi. To wanda kaman yana compromise addinin shi saboda Turawa, don Allah zan tambaye ku, in an bashi Makka da Madina ya za kare? Kai ba akwai samarin sunna ma saboda NPP da NDC suna keep fit da mata ko ba su yi?
Yawa.
Amma wai wanga shi ne zai yana criticize Saudiya. Kai common abu kankani ka kasa. Ka kasa. Gidan kuma magana ya tashi ayi sunna ka ce rafani na. In rafani ka yayi ya hana ka tabbatar da sunna, ashe an ƙwace ka ba hannunka. Ko ba ka?
Wallahi.
Shi sa shi kaga wawaye suna maganar Saudiya. Wani mai ce mai Anas ba ku sani ba ne, mu muka sani. Nace na ji. Sannu. Kaga wani ya maka jahilci. Jahili ba gaddama da shi, ƙyale shi ake ya wuce. Ana gama shi da mahaukaci ne, mahaukaci ke maganin jahili.
Wallahi.
Kamar mahaukacin da ya mari jahili ne ya kunna mai mari, ya ce hannuna da kumatunka na karan ya fito. Kun gane karatu? Shi sa Allah ya kare mu da jahilci. Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah muna roƙonka kar ka hada muna karya da gaskiya, Allah bashi mu rasa wanda za mu kama. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila.
Amin.
ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.